Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya! Babi na 11. Ya yi ta roƙonta amma sam ta ƙi. Da ya ga ba ta da niyyar amsa ya fito waje ya ajiye wa Inna Kulu kuɗin. Da ƙyar ta karɓa ita ma. Sannan ya yi musu sallama ya wuce a kan zai dawo. Washegari ya je har Mubi, kasancewar jirgi ya bi ya sa ya isa da wuri. Har cikin gidansu ya shiga yana ta faman kuka kamar yaro ƙarami. A hankali ya isa har cikin ɗakin mahaifiyarsa, wanda rabon da ya zo kusan shekaru 20 kenan. Yana isa ɗakin mamansa ya fashe da kuka. Innayo dai tana kwance ciwon zuciya na neman kashe ta. Da sauri Alhaji Ismail ya ƙaraso saman gadon ya rungume ta yana kuka. Soyayyar uwa da ɗa sai Allah. A take uwar ta miƙe da ƙyar ta rungume sa tana kuka. Ya roƙa gafarar uwar ta yafe masa ta ce bai yi mata komai ba. Amma akwai sakayya tsakaninsa da Mariya. A nan ya ba ta labarin komai da Mariya ta yi masa. Ta kwantar masa da hankali sannan ta kira yarinyar da ke zama da ita. Ta ce mata ta ruga gidan su 'yarta Aisha ta ce mata ga Hammansu ya zo. Yarinyar tana isa gidan Aisha ta same ta suna hira da mijinta a tsakar gida. Ta faɗi saƙon da aka aiko ta. Ai da sauri Aisha da mijin suka fita, ko hijab babu a jikin Aishar. Sai da mijin ya ce mata ta koma ta sa hijabi. Suna isa suka tarar da shi zaune a ɗakin Innayo. Sun yi murna sosai dukkansu, sannan ya ce masu Rabi fa? Suka ce ai aikin mijinta ya koma Jigawa, suna can da yaransu. A nan dai suka sha hirar Mariya da mugun hali irin nata. Sannan daga ƙarshe dai suka mata addu'ar Allah ya shirya ta da duk mai hali irin nata. Innayo ta tambaye su Aminatu da yaranta, ya ce ai suna lafiya. Yana so ma wani watan ya mayar da aurensu idan ta amince. Sannan zai ɗauki Innayo su koma can birni idan Aminatu ta dawo gidansa. Innayo ta ji daɗin maganar dawowar Aminatu. Sannan ta yi masa nasiha mai shiga jiki akan duk yanayin da ya samu kansa, kar ya manta da Allahnsa, ya zamanto mai yawan ibada. A nan dai Aisha ta ce bari ta je gida ta shirya masa abinci. Kwana 3 ya yi a gidan sannan ya dawo Kaduna. Ko kallon ɗakin Mariya bai yi ba, tana nan yacce take. Abin duniya duk ya ishe ta, azaba ke cin ta tun a duniya. Ta yi nadamar abin da ta yi a baya, amma lokaci ya ƙure. Washegari Alhaji Ismail ya yi sallama gidan su Maman Yasir. Mai gadin su ya yi sallama can main site na gidan. Maman Yasir ta fito kasancewar duk yaranta na makaranta. Su Suhaila sun samu admission a university sun fara ma har sun yi nisa. Su Yasir dama suna England. Ita kaɗai ce a gidan sai masu aiki. Mai gadin ya faɗa mata baban su Abdul ke sallama. Da mamaki a fuskarta ta ce masa tana zuwa. Ta koma ciki ta sanar da mijinta zuwan baban su Abdul mijin Aminatu. Da mamaki a fuskarsa ya fito shi ma. A nan suka miƙa ma juna hannu, baban Yasir ya ce masa su shigo ciki. Ya iso cikin falon jikinsa duk ya yi sanyi. A nan ya shiga yi masa godiya da irin taimakon da ya yi ma yaransa. Sannan ya faɗa masa abin da Mariya ta yi masa. A nan dai baban Yasir ya gane. Ya ce masa babu komai, Allah ya shirye ta. Alhaji Ismail ya sa a kira masa maman Yasir ya yi mata godiya. Dama tana kicin duk maganar da suke yi tana ji, ta yi kuka sosai ita kaɗai a kicin ɗin. Ta fito suka gaisa da babansu Abdul sannan ya yi mata godiya. Alhaji Ismail ya kama hanya washegarin ranar sai rigar su Aminatu. Da fara'a Inna Kulu ta karɓe sa. Sannan ta fito masa da sabuwar tabarmar da yaronta ya kawo mata daga Hajji ta shimfiɗa masa. Ta kawo masa ruwa a ƙwarya sannan ta shiga ɗaki ta kira masa Aminatu. Hijab ta saka sannan ta fito sun ɗan yi hira. Ya ba ta labarin zuwan sa Mubi da gidan su Maman Yasir. Sannan ya mata magana a kan su je gidan da 'yarsa take aiki. Ba musu Aminatu ta tashi ta faɗa ma Inna Kulu. Inna Kulu ta ce ai za ta bi su ta roƙi Khadija duk abin da ta yi mata. Sannan suka tashi dukansu sai cikin garin Kaduna. Kinkinau sun ɗan yi tafiya kaɗan sannan suka isa har ƙofar gidan. Baki Alhaji Ismail ya sake yana kallon tsarin gidan. Yana da kuɗi sosai, amma sai da ya yaba gidan. Inna Kulu kusan suma ta yi don ƙauyanci. Saboda Aminatu aka bar su suka shiga gidan. Saboda ta saba da sojojin masu gadin gidan. Ba don tare suka zo ba, ba za a bari su shiga ba. Da sallama suka isa falon, Khadija da ke kicin tana soya naman kaza da Hajiya Abida ta bata wacce za ta kai makaranta, ta jiyo sallama. Da sauri ta je ta buɗe ƙofa, ganin mamanta ya sa ta rungume ta tana murna. Ba ta san da mutane a wurin ba, sai da maman ta juya ta ce musu su shigo ciki.
Khadija ta leƙa ta ga Inna Kulu da wani a baya. Da sauri ta sake maman ta je ta rungume Inna Kulu tana murna. Tausayin Khadija ya kama Inna Kulu ta fara kuka. Khadija dai hawaye kawai ta fara, ta ɗaga ido ta kalli mutumin da ke waje. Fuskarsa ya mata kamar ta san sa, amma ta manta inda ta san sa. Da sauri ta ce musu bari ta duba abin da take soyawa a kicin. Ta je ta kashe gas cooker sannan ta kawo musu ruwa da lemu. Za ta haura ta kira Momi Hajiya Abida, Aminatu ta ce mata zo nan Khadija. Ga babanki nan ba ku gaisa ba, ina za ki? Khadija ta sake baki tana kallon sa, ba ta san lokacin da ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi ba. Alhaji Ismail ma kukan yake. Haka Aminatu da Inna Kulu. Durƙusawa Khadija ta yi a nan falon ta haɗa kanta da gwiwarta sai wani sabon kuka take rusawa. Hajiya Abida dai ta ji kamar hayaniya. Amma duk ganinta Khadija ce ke waya da 'yan uwanta, sai ta ce bari ta sauko ta ga ko ta gama. Tana son ta shirya a kai ta salon tunda jibi za ta wuce makaranta. Tana kai wurin stairs ta ga mutane cikin falon. Duk kuka suke yi kamar yara. Da saurinta ta ƙaraso suka haɗa ido da Aminatu. Hajiya Abida ta ce, lafiya dai Aminatu, me ke faruwa ne? A nan dai Aminatu ta faɗa mata komai ta kuma nuna mata baban Khadija. Hajiya ta ji daɗi sosai ta ce musu ai ba kuka za su yi ba, daga hannu sama za su yi su gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya dawo musu da hankalin shi baban. Da ƙyar dai suka samu suka yi shiru sannan ta shiga masa nasiha. Ta ce Khadija ta je ta durƙusa a gaban baban ta gaishe sa. Haka Khadija ta yi sannan baban ya nemi gafarar Khadija. Cikin kuka ta ce baka yi min komai ba baba, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Hajiya ta shiga ciki ta kira mijinta. Yana sauri ne ma zai koma Abuja akan zai dawo ranar da Khadija za ta wuce makaranta. Yana isowa suka haɗa ido da Alhaji Ismail. Da sauri suka runguma junansu suna murna. Alhaji Umar ya dube sa ya ce ikon Allah, ashe za mu haɗu da kai Alhaji Ismail. Kai Allah abin godiya. Tun bayan zama a hotel ɗaya da muka yi a Hajji shekara 19 da suka wuce. Ikon Allah kenan. Sauran mutanen falon sai sake baki suka yi suna kallon su da mamaki. A nan Hajiya Abida ta faɗa masa ai shi ne mahaifin Khadija. Mamakin Alhaji Umar ya ƙi ƙarewa, ya buɗe baki zai yi magana amma maganar ta ƙi fitowa. Can dai ya ce ikon Allah, ashe yarinyar kake aiki a gidana ban sani ba. Da arzikinka Alhaji Umar. A nan Alhaji Umar ya tuna labarin abin da ya sami baban Khadija. Yadda baban Yasir ya faɗa masa sannan ya yi shiru. Sai da suka yi kusan minti 10 babu mai magana sannan suka koma hirar duniya. Alhaji Ismail da kansa ya ba su labarin abin da ya faru, yadda Mariya ta tona ma kanta asirin abin da ta yi, da yadda dai ya je har Mubi neman gafarar iyayensa. Sun tausaya masa ainun, sannan suka yi wa Mariya addu'a Allah ya shirye ta. Sun sha hira sosai na bayan rabuwa tsakanin Alhaji Umar da Alhaji Ismail. Ashe sun taɓa zama a hotel ɗaya a Saudiyya, har tare suke zuwa masallaci ma amma ba su ƙara ganin juna ba tunda suka dawo Najeriya. A nan Aminatu ke faɗa ma Alhaji Ismail ai su suka ɗauki nauyin karatun Khadija, ga shi har jibi za ta wuce makaranta. Ya yi murna sosai sannan ya ce ba ya son su ɗaura masa nauyi. Shi zai biya kuɗin makarantar kuma Khadija za ta dawo gida wurinsa. Amma don Allah su yi haƙuri kar su ji haushi, son Khadija ne ya masa yawa a zuciya. Ba ya ganin zai iya jin daɗi idan bai zauna kusa da ita ba. Alhaji Umar da Hajiya Abida suka maraice murya akan don Allah ya yi haƙuri tunda suka ji asalin labarin Khadija, suka ɗauke ta a matsayin 'yarsu sun daina ɗaukar ta a matsayin 'yar aiki. Suka hau roƙonsa akan ya bar musu Khadija. Ya san sun yi ƙoƙari sosai da suka ɗaukar masa 'ya kamar nasu, kuma babu abin da zai saka masa da shi illa ya bar masa Khadija. Ya kalle su ya yi murmushi sannan ya ce, ya bar masa Khadija har abada. Sun yi murna sosai ranar. Aminatu ma ta ji daɗi haka Inna Kulu ma. Inna Kulu ta shiga zuba masa albarka Alhaji Umar ya ce Inna Kulu ta bar riga. Zai mallaka mata wani gidansa da ke bayan layinsu ta dawo ta zauna a wurin. Tunda ya san kwanan nan Aminatu za ta koma gidan mijinta. Dariya suka yi dukkansu ganin yacce Inna Kulu ta faɗi a ƙasa tana kukan murna. A haka dai suka sha hirarsu har su Aminatu suka tashi suka wuce. Khadija ta yi kuka sosai, babanta ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya ce zai zo ranar da za ta wuce makaranta.
Da shi za a kai ta har makarantar, tunda da jirgi za su ma ai da sauƙi. Small Mama tana nan tana shan amarci, komai ya yi daidai ita da mijinta. Suna zaune a falonta suna hira, ta yi filo da cinyar mijin nata. Sai hirarsu suke gwanin sha'awa, duk ta cika shi da shagwaɓa a kan ya kai ta Kaduna wurin Anty Abida. Shi kuma ya ce gaskiya ba zai iya ba saboda ba zai iya yini bai saka ta a ido ba. Tana cikin yi mashi kukan shagwaɓa ne ta ji wayar tana ringing. Mijinta ya ɗauka ya sa mata a kunne, tana kwance ta amsa wayar da fara'a tana gaida sistanta Hajiya Abida. A nan Hajiya Abida ta ba ta labarin komai da yacce baban Khadija suka zo har gida, kuma ya bar musu Khadija a hannunsu. Small Mama ta sake ihun murna ta ce, "Anty Abida, don Allah ki kira mijina ki roƙe sa ya kawo ni gida." Ta ce, "Ai jibi ma za mu zo Abujan saboda za mu raka Khadija har makaranta. Kasancewar babu jirgi daga Kaduna zuwa garin da makarantar yake Ilorin. Za mu biyo ta Abuja kenan, idan mun iso sai ki zo ki same mu a airport. Daga nan ku gaisa da babanta, da shi za a je." Small Mama ta ji daɗi sosai ta kashe wayar da suka gama. Sannan ta faɗa ma mijin nata komai da Anty Abida ta faɗa mata. Ya ji daɗi shi ma sannan ya ce, "Allah ya kai mu jibin." Ta amsa da amin tana rungume sa. Duk abin da yake faruwa su Abdulmalik ba su sani ba. Kasancewar baban ya ce kar a faɗa musu, yana so ya yi surprising ɗinsu ne. Su kuma yau suka dawo weekend, ba su san da komai ba. Suna isa Kaduna suka shiga gidan Maman Yasir kamar yacce suka saba. Suna buɗe gate mai gadi ya amsa da fara'arsa, suka tambaya ko Maman Yasir tana ciki. Ya ce musu eh tana ciki, sai washe bakinsa yake yi shi mai gadin. Su kuma ba su gane dalilin fara'ar tasa ba. Da sallama suka ƙarasa falon, Maman Yasir ta fito tana amsa sallamar. Tana ganin su Abdul ne ta ji wani daɗi har cikin ranta. Ta ce su ƙaraso ciki mana, suka shigo da murmushi a fuskokinsu. Ta yi masu ya hanya da makaranta, suka amsa da lafiya lau. Sannan ta ce irin wannan dawowar ba ko kira, suka yi murmushi dukkansu. Sannan ta shiga kicin kamar yadda ta saba idan sun dawo daga makaranta. Ta kawo musu lemu da ruwa sannan ta ce abinci na wuta amma yanzu zai yi. Suka amsa da ba komai, sannan suka yi shiru dai dukkaninsu. Abdulrahman ya ce mata ko ta ji labarin jikin babansu? Tunda sun ɗan jima ba su dawo gida ba, kuma dama Mariya ma ba ta bari su shiga wurin baban. Ba su san halin da yake ciki ba yanzu. Shi ya sa suka dawo duba shi. Fuskar Maman Yasir ɗauke da murmushi ta kalle su ta ce, ai babanku ya ji sauƙi, sauƙin ma sosai. Saboda yana fita, har tafiya ma ya yi satin da ya wuce. Suka ajiye cups da ke hannunsu suna kallon ta da mamaki. Ya aka yi ta san ya yi tafiya? Suna dai ta saka abubuwa da yawa a zuciyarsu. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.